Ina so in ci arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a taya ni haɗa wannan bidiyon. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Gwamna, muna matuƙar kyautata maka zato, especially ni kan kaina, wallahi azimu ina kyautata maka zato domin ina ganin kana kwatanta adalci a cikin mulkinka. Wannan ita ce maganar gaskiya. Amma sai muka samu labarin cewar an yi wa Muhuyi Magaji Rimin Gado gwanjan motoci na kimanin naira miliyan 14 a kan naira miliyan 1.200. Mai girma gwamna, abin da muke so mu tuna maka shine wannan motoci suna cikin dukiyar al'ummar jihar Kano, wanda ni na san idan da da saninka ba za a yi wannan ta'asa ba, domin wannan taɓargaza ce. Ba yadda za a yi a ɗauki motocin da suka kai kimar miliyan 14 a bawa wani ya bada miliyan 1.200 don shi ne ya fi kowa zama shafaffe da mai. Saboda haka muna kira a gare ka, gwamnan jihar Kano, a bisa adalci da kake yi wa al'umma, na a gaggauta dawo da waɗannan motoci domin haƙƙin al'ummar jihar Kano ne, kuma ka yi alkawari za ka kare wa al'ummar jihar Kano haƙƙinta. Wannan shine magana ta gaskiya. Muna roƙonka don girman Allah, yadda al'umma suke ƙaunar ka, suke kyautata maka zato, to ka tsaya ka kare musu haƙƙinsu, ka kare musu dukiyarsu. Wallahi azimu gwamna, ina yi maka kyakkyawan zato fiye da duk yadda tunanin mai tunani yake tunani, ba don muna cikin waɗanda ba sa yin wannan gwamnati ba, in dai maganar Allah da gaskiya muke yi. Saboda haka muna ba da shawarar, gwamna, a gaggauta kiran Muhuyi ya dawo da waɗannan motoci domin haƙƙin talakawan Kano ne. Ba yadda za a ɗauki motocin da suka kai kimar miliyan 14 a ce an ba da su akan miliyan 1.200. In aka yi haka ba a yi adalci ba. Muna kira ga gwamnan jihar Kano, dan Annabi Muhammadu, jama'a ku taya mu yaɗa wannan bidiyo dan saƙon ya isa zuwa ga mai girma gwamna.